Adawiyya, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne kamar in ce mishi ai da ƙirƙiro baitocin naka kai da kanka. Sai na kasa saboda har yanzu na kasa daina ganin girman shi. Illa dai kawai tausayinsa da kan kama ni in ce oho, mutum har mutum kamar Yaya Almu. Wai tun ba a fara zama ba ya zama mijinta ce. To ina ga an fara zaman, yaya zai zama oho. Ina cikin wannan tunanin ne ban kai ƙarshe ba ya katse ni ta hanyar cewa ina son aure Rabi. Ina so in ga mace a kusa da ni mai kyau a ce ita ɗin kuma tawa ce. Ya ɗan shimfiɗa hannu kan faffaɗan ƙirjinsa yana shafawa tare da yin ajiyar zuciya sannan ya ce, kin ji daɗi in na samu hakan? Kin san ni ina son mace. Ya ɗan lumshe ido a hankali ya sake buɗe su. Cikin natsuwa ya sake kallo na ya ce, ke ‘yar uwata ce. Ba zan iya ɓoye miki komai ba Rabi. Ina son a bani mata, zaman nawa haka ya ishe ni. Wani lokaci nakan kasa barci in buƙatar hakan ya taso mini. Sai dai babu yanda zan yi, dole in yi haƙuri, shi yasa nake gaya miki. Tun da ke kina hira da Umma, ko za ki roƙar mini ita ne ta yi wa Baba magana. Ya taimake ni bana kar ya bar ni in wuce damunar nan mai zuwa. Ina tuzuru, ya yi mini aure. Zaman nawa haka ya isa, 'yan watanni kaɗan masu zuwa ne fa zan cika shekaru 30 a duniya. To ko ban faɗa ba, ai ya kamata a ce ita Umma ta san na girma. Za ki taimaka ki yi mata magana? Na ɓata fuska na ce ai ka fi ni kusa da ita. Ya ce to ai kunya nake ji, ko ke ɗin ma in za ki yi mata maganar ai za ki yi ne a matsayinki na ƙanwata, kina tausayin zamana haka. Tunda kin san zaman nawa a haka ya ishe ni, ba cewa za ki yi ni na aiko ki ba. Kin gani ma da na gane kin isa aure kin fara buƙatar wani mutum kusa da ke sai in yi maza in ce a gabatar da ke. Yaya Junaidu ya leƙo ɗakin ya gan mu. Yaya na ga Adawiya tana durƙushe kamar mai neman gafara. Ya ɗaga ido ya kalle shi cikin natsuwa ya ce wai Sinasir ta kawo mini, ni kuma ina da abin da nake buƙata fiye da wannan. Shi ne nake roƙonta ta taimaka ta sa a yi mini aure. Yaya Junaidu ya galla mishi harara tare da jin tsaki ya ce mini, ke Adawiya tashi ki yi tafiyar ke, in ya matsu shi zai san yadda zai yi tunda ai ba fin shi bakin magana kika yi ba. Ina jin haka ne maza na miƙe, dama zaman nawa a wurin ya ishe ni. Dan ba jin daɗin hirar nake yi ba. Ina shiga falon Umma na kalle ta na ce mata daga yau Umma kar ki sake aike na wurin Yaya Almu. A hankali ta ɗaga ido ta kalle ni ta ce me yayi zafi haka ke da ɗan uwan naki? Na ce kai, in ina ganin kamar zan yafe shi, kin san wai zuwa na yi na same shi yana yi wa Anty Aina'u waƙar Larabci. Wai har yana cewa Balarabe baitocin shi yana cewa wai da ita suka dace. Maimakon Umma ta taya ni jin takaici sai kawai na ga ta ƙyalƙyale da dariya mai ƙarfi. Har tana tambaya ta wai me kika yi wa Babangida ne yake miki irin wannan sakarcin? Na ce me na mishi Umma in banda kawai idanuwan shi sun rufe. Kin ma san wai da me yake kwatanta ta? Ta ce a'a. Na taɓa baki na ce to wai da cikakkiyar sura da dara-daren idanuwa. Tana da su Umma? Na zuba mata ido ina kallon ta, ta sake sakin wani lallausan murmushin kafin ta ce, to tana da su ɗin kenan tun da ya gani. Na ce haba Umma, ni da ke muke magana kuma dukkan mun san gaskiya. Aina'u fa ba wata mai cikakkiyar sura ba ce, sannan kuma ko Anty Basira ai sun fi ta manyan idanuwa. Na lura maganar da nake yin dariya take sanya Umma. Sai na miƙe zan shiga cikin kicin in ɗebo kunun aya in sha. Na ce gaya mini Umma, sun fi ni kyau ne? Ya kiɗime har a kanta. Ta yi maza ta ce wane su? Ina jin ta faɗi haka ne maza na dawo kusa da ita na zauna. Ta ce ai ko baiwar tsayin da aka yi miki ya ishe ki Adawiyya. A ce dai ba ki da komai sai tsayin nan naki ya isa ki gamsu. Ki yi godiya kan ni'imar da aka yi miki. Balle ga ki mai dara-daren idanuwa farare tas. Ga ki da dogon gashi mai matuƙar kyawu. Ga ki da cikakkiyar sura. Ai ni inda Lamiɗo zai yi ƙarfin halin yin wannan rashin kunyar a gabana to da kuwa na yi ƙarfin ƙaryata shi. In ce mishi kul daina irin waɗannan kalaman naka na ƙarya da kake yi. Kai ma ka san ba Aina'u ce mai wannan siffar ba. Kalaman Umma suka sanya ni jin sanyi a cikin raina na ce Umma. Ta ɗago ido tana kallo na na ce da sannu zan kawo miki suruki wanda zai so ni fiye da son da Yaya Almu yake yi wa Aina'u. Dan in ba hakan aka yi ba zan rinƙa tunanin ta ƙware ni. Don ta riga ta ƙwace mini Yaya Almu ta raba ni da ɗan uwana. Bai tunanin kowa a yanzu sai ita. Hawaye suka zubo mini shar. Nan take kuma na kasa shanye kukan saboda nauyin da zuciyata ta yi. A dalilin tsananin ƙuncin da ta samu kanta a ciki. Kuka nai ta yi Umma tana bani haƙuri. Ina jaddada mata cewar babu dama wata a ce ta shiga tsakanina da ɗan uwana, hakan ba zai yiwu ba. Ba mu tashi daga wurin ba sai gashi ya shigo. Aina'u da sauransu Nasir ɗin nan ne? Umma ta yi banza ta ɓata fuska ta ce kai Babangida shiga hankalinka.
Kar in sake jin ka kira mini Adawiyata da sunan da ba nata ba, in ba haka ba kau ranka zai ɓaci. Ya nemi wuri ya zauna cikin natsuwa ya ce, a yi haƙuri Umma, saɓatar baki na yi. Ta sake cewa, kar ka sake don ba zan lamunci ganin Adawiya cikin ɓacin rai ba, sannan ɓacin ran ma a ce daga gare ka ne. Ya ce a ba ta haƙuri kuma in ta yarda ta shirya mu je in kai ta ta sha iska, don ɓacin ran da na sanya ta. Na ce ba inda za ni. Umma ta ce tunda ta ce ba za ta je ba to ba za ta ba. Bayan fitar shi ne ta kalle ni na ce mata, share shi zan ta yi. Ta gyaɗa kai nuna alamar yarda. Tuni na yi watsi da Yaya Almu da duk wata harka tashi. Ita ma Anty Aina'un na daina kula ta don sai na rinƙa ganin tamkar wani gani-gani take yi mini. Komai zan yi sai in je wurin Yaya Junaidu, in ma unguwa za ni can wurin shi nake zuwa ya kai ni a kowanne lokaci. Kuma in muna hira in dai na kawo mishi zancen auren su yakan gaya mini shi zai aure ni kawai, don yin shi ɗin ibada ne. Shi ya sa yake addu'ar idan Baba ya tashi ya zaɓar mishi mace to ya zaɓar mishi mai hankali da natsuwa, wacce za su yi zaman fahimta shi da ita. Saboda shi a fahimtar da ya yi wa auren da kuma lura da al'amuran iyayenmu, ya gane babu komai a cikin shi illa haƙuri da juriya. Shi a nashi fahimtar in ma har da akwai wani jin daɗi to bai wuce na kare mutunci ba. Don haka shi kyan mace da iya kwalliyarta yana bai dame shi ba, to amma ba shi ne abin da ya fi buƙata a wurinta ba. Zai fi son ta zama mai haƙuri da juriya saboda ta iya rungumar al'ummar shi da na 'yan uwansa. In ya so sai kyau da kwalliyar su biyo baya. Cikin zuciyata na ce wayyo ni ina ma dai Yaya Junaidu ne yake da matsayin Yaya Almu a wurina. Da ban samu matsalar rabuwa da ɗan uwana ba. Amma shi tun ba a yi auren ba har ya fara yi mini kashedin babu mai shiga tsakanin shi da matar shi. Ƙarewa ma har ya fara mancewa da sunana. Na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi, amma kuna hira da Yaya Almu Yaya Junaidu, kana gaya mishi irin waɗannan abubuwan? Ya ɗan yi ajiyar zuciya a hankali sannan ya ce mini, ba na iya yin hirar aure da Mustapha a 'yan kwanakin nan, saboda zukata sun yi nauyi Adawiyya. Duk lokacin da na yi tunanin ɗauko hirar sai in ga to me za mu tattauna? Farin cikin rabuwa da iyayenmu ko kuwa tausayin zamanmu da su ya zo ƙarshe? Zaman da muka yi da su mai daɗi, zaman da muka yi da su suna ɗawainiya da mu, suna ƙoƙarin ganin mun zama mutanen kirki. Kullum burinsu bai wuce son ganin sun kyautata mana ba. Ni kam tausayi kan kama ni in na dubi shekarun Baba, na ga wai har yanzu bai daina ɗawainiya da mu ba. Ba ni kuma da wani abin da zan yi mishi wanda shi bai taɓa yi mini ba. Komai za ka yi tunanin yi mishi to shi ɗin ya yi maka wanda ya fi shi kafin ka yi. Don haka ni ko kaɗan ba na zumuɗin auren, ba na kuma ƙin yin shi. Ni dai ga ni nan ne kawai ina dai addu'ar samun dacewa ne kawai. A wannan ɗan tsakanin sai na ƙara son Yaya Junaidu, na ƙara girmama shi, na ƙara ganin darajar shi saboda na gane shi ɗin babu abin da yake so da ƙauna irin iyayen shi, musamman ma kuma Baba. Kullum nakan samu Yaya Junaidu a waje ko a falon Umma na mu yi fira, sai dai ban zuwa ɗakinsu na daina. Yayi yayi in gaya mashi dalilin hakan na ƙi saboda na riga na ƙudurta wa zuciyata ba zan taɓa yi wa wani hirar kalaman da Yaya Almu ya gaya mini ba akan auren shi da matar shi, ko da kuwa Umma ce. Waɗanda ya yi a gabanta sun isa su zama shaida, in ma wani abu ya taso a tsakanina da shi a can gaba. Ita kuwa Umma hidimarta kawai take yi na shirin auren 'ya'yanta maza da mata. Dama kuma haka ne a duk lokacin da za a yi hidima irin wannan. Ita mai tsayuwa kan komai, don haka tuni ta yi nisa da shirye-shiryenta. A yanzu jiran isowar Baba kawai take yi. Ta ji lokacin da zai sanya ranar auren. Ina zaune muna hira da ita, Yaya Junaidu ya shigo ya same ta cikin natsuwa ya ce mata, wurinki na zo Umma. Bayan sun gama gaisawa ta ce mishi, to Junaidu ke Adawiya tashi ki ba mu wuri. Ya ce a'a Umma ta yi zamanta kawai. Saɓanin Yaya Almu da ya fito mini da wani sabon wulaƙanci. Na in ya zo wurin Umma zai yi mata magana sai ya ce mata wai sir tashi za mu yi magana da Umma. Rabi ta ba mu wuri. Ita kuma sai ta ce wai in fita, takaici ya kama ni. In ce in dai haka 'yan uwan suke zama in za su yi aure to ba za a rinƙa zumuɗin auren nasu ba. Umma ta ce to ina jin ka Junaidu. Junaidu ya gyara zama cikin natsuwa ya ce in har Baba ba zai yi fushi ba to ki roƙar mana shi ya ba mu izinin yi wa matanmu kayan aure maimakon yadda ya saba yi in zai yi irin wannan hidimar ya yi wa matan kayan ɗaki ya kuma yi wa maza kayan aure. Matan su ba wai mun girma ba ne Umma, amma mun duba ne muka ga mu ɗin dukkanmu ma'aikata ne. Wannan ra'ayin namu ne dukkanmu don Kabiru ne ya fara kawo shawarar. Don haka da yawansu dukkansu na zo ki roƙar mana shi kuma ki ba shi haƙuri don kar ya ɗauka hakan da wani tunani.
Umma ta ce to ban san abin da zan ce ba, tunda auren nan ba duk zai bayar a cikin gidan nan ba. Ya ce haka ne mun sani, amma duk da haka nan na cikin gidan muna roƙon a yi mana wannan alfarmar. Ta ce to bari ya zo mu ji. Yau ai bai fi kwana 10 ba watan zai ƙare. Ya ce haka ne. Ya ɗan zauna suka yi hira kafin ya tashi ya fita. Na kalli Umma na ce mata shi kam yana son Baba. Ta ce mini dukkansu ai shi Alhaji yana da wata baiwa bai taɓa riƙe mutumin da bai son shi ba. Na ce ai Baba dole a so shi. Umma ta yi murmushi. Wannan faɗi ki ƙara Adawiya, Alhaji mutum ne. Ban fara sanin auren zumuɗin shi sosai ake yi ba sai da na ga irin shirye-shiryen 'yan matan da kuma yanda kullum sai an kwashe su an kai su wurin gyaran jiki. Kuma yau wurin Umma na ake zuwa karɓar kuɗin gyaran. Sannan ko nawa aka zo aka ce mata sai kawai in ga ta zaro kuɗi ta bayar. Na kalle ta na ce, Umma menene haka? Yaya kamar a ƙasa kike ɗebo kuɗi, komai suka ce sai ki ce musu gashi. Ta yi murmushi ta ce aure fa za su yi, kin kuwa san menene auren? Ai dole amarya ta gyara jiki ta yi kyau ta burge angonta. Na ce to ni fa Umma? Ta ce ai ke ba yanzu za a yi auren ki ba. In naki auren ya zo ni da kaina zan gyara ki ba sai na tura ki kin je wani wuri ba. Sanin da na yi Umma gwanar gyaran jiki ce don wani lokacin takan yi ni kuma ganinta tana yawan yi wa kanta, musamman a ce ga Baba nan zuwa, ya sa na yarda da maganarta. Washegari Juma'a babu zato babu tsammani don ba ranar zuwan Baba ba ne ba, ko dama ƙarshen wata ne balle ma watan sauran kwana 8 ya ƙare. Ana cikin aikace-aikacen gida ni kam ma a kwance nake yayin da Umma take jan carbinta a yayin da ta idar da sallar walha. Sai kawai muka ji gida ya kaure da hayaniyar oyoyo mai ƙarfi ga kuma dirar motoci. Suna ta shigowa gida. Da sauri na fito falo ina tambayar Umma menene? Sai ta yi maza ta shafa fatiha ta ce mini Alhaji ya iso. Da guduna na fita tuni har jama'a sun fara cika gidanmu. Yaya Junaidu kuwa yana ta ƙoƙarin bubbuɗe mishi wuraren da yake amfani da su. A zuciyata na ce an yi sa'a dama kullum wurin a tsaftace yake. A kan dole na dawo sashin Umma na ba tare da gaishe shi ba, saboda mutane. Ina shigowa na sami Yaya Almu yana tambayar Umma abin da za a fitar musu. Tana gaya mishi na sake fita, don na daina zama inda Yaya Almu yake. Na je na gaida Umma ƙarama da suka iso tare sannan na shiga kicin na samu Umma ƙarama da ta riga Umma shiga kicin don fara shirye-shiryen aikin da za su yi na kwatsam da ya same su. Su Baba Talatu ma duk sun hallaro a kan kama aikin gadan-gadan. Ita ma Umma ta iso suna shawara ita da Umma Amarya kan abin da za su yi. Ina ganin abincin rana za mu shirya don Babangida ya fita da abin da za su karya da shi. Ya kuma ce zai isa, don haka ba mu buƙatar saurin mai yawa. Umma Amarya ta ce to haka ne bari in koma ɗaki don ban yi sallar walha ba. Umma ta ce mata to. Umma da su Baba Mai Gyaɗa suna shirin abin da za su girka ni kuwa na je na ja gefe na shiga shirya wa Baba miyoyi kala daban-daban tare da abin sha. Miyar ƙoda na soma shirya mishi. Bayan na gama da dafa farar shinkafar da zai ci da ita. Da kaina na je na kai mishi. Na yi sa'a sun hallara wurin cin abincin tare da mutane da yawa, amma ba su fara ci ba. Na je na ajiye kusa da shi na kuma buɗe mishi ya gani ya zuba ido yana kallo. Cikin sha'awa na ɗan ƙara matsawa kusa da shi na yi mishi raɗa a kunne na ce mishi, Baba wannan ni na girka maka da kaina. Ya yi murmushi ya ce to zauna ki zuba mini uwata. Yana faɗin haka na fara zuba mishi shinkafa da miyar kazar na ajiye mishi. Shi kuwa sai ya kalli jama'ar da ke wurin ya ce musu a fara cin abinci jama'a. Ni yau girkin uwata zan ci. Suna jin haka suka fara murmushi suna cafko naman kajin da aka kawo. Shi kuwa Baba ya sunkuya ya ci shinkafar nan yana ci yana gaya mini daɗinta. Yana kuma ɗaga ido yana hango hantar nan yana gaya mini. To ai na ƙosa ki bani wannan mamana. Na yi maza na jawo na fara yayyanka mishi ina murmushin jin daɗi. Amma kin iya girki haka uwata me yasa tuntuni baki rinƙa yi mini ba? Na ce mishi ka yi haƙuri Baba daga yanzu kullum ka zo zan rinƙa yi maka girki. Ya gama shan lemun da ya ce maza a sake yi mishi wani saboda wannan zaƙin shi ya yi mini daidai. Na ce mishi to. Na shigo ɗakin Umma ina ta tsalle da murna. Ina gaya mata abinci na Baba ya ci. Sai da na gama tsallen nawa na juyo na ga Yaya Almu a zaune. Don haka na maza na tsuke fuskata na wuce zan shiga ɗaki. Ta ce ina sauran da kika rage saboda na san in na kawo mata tare za su ci. Na ce mata na kai wa Umma Amarya. Ina faɗin haka kuma na je na kwashe na kai wa Umma Amarya. Na zauna na yayyanka mata tana ci muna yin hira. Tana yi mini nasiha akan muhimmancin haƙuri da mutane da zama ya haɗa ku tare da su. Ita mace da kike ganinta ita ce jagora ta duk wani al'amari a gidan mijinta.
In ta zama ta kirki sai gaba ɗaya gidan ya zama haka, in kuwa ta lalace to gidan ne yake lalacewa, domin namiji shi kaɗai bai iya wadatarwa. Na ce mata to Umma. Da yamma na sake komawa kicin na shirya wa Baba miyar kuka da naman kaza, sai da ta yi ta nuna ta tafarfashe sannan na tsame ƙasusuwan na burga miyar. Tuwon dawa na mishi saboda na san tuwon da Umma ke yi mishi kenan idan tana son burge shi. Da daddaren ma ni na kai mishi tuwon ya sake kallo na ya ce mini, to wai ni uwata kin iya abinci haka me yasa ba ki rinƙa yi mini ba ni da Junaidu ya taɓa bani labarin iya girkin ki amma ban taɓa ɗauka ya kai haka ba. Na ce ai yanzu na ce kullum zan rinƙa yi maka Baba. Ya kalle ni a hankali cikin natsuwa ya ce mini, to na kwana nawa za ki yi mini? Da daddare ne bayan sallar isha'i aka kira mu gaba ɗaya muka hallara a ɗakin Baba. Tuni kuwa su Umma sun shigo sun hallara. Ganin su Baba Malle da nai da Baba Mai Shanu ya ƙara tabbatar min da cewar lallai akwai wani muhimmin abin da ya kawo Baba gida. Gaba ɗaya an taru an zauna a ƙasa har su Umma a ƙasan suke zaune. Can gefe sai yayan Baba guda biyu tare da Baba da abokan shi ne a kan kujera. Ni ma na raɓa na tafi sai da na je kusa da Umma na na maƙure wurin. Wurin ya yi tsit tamkar ba mutane a ciki. Kowa ka gani a natse yake, kai a sunkuye cikin natsuwa. Buɗe mana zaman da addu'a maganar da Baba ya yi kenan yana kallon Baba Mai Shanu. Nan da nan kuma Baba Mai Shanu ya fara karanto addu'o'i masu matuƙar ƙarfi yana gamawa, Baba ya soma yin magana cikin natsuwa. Tun shekaru kusan 3 ko 4 da suka wuce ne ya kamata a ce na tara mutane an yi wannan zaman, saboda tun a wancan lokacin ku ɗin nan da kuke zaune a nan wurin a gabana duk kun yi aure, in ban da mutum ɗaya. Sha'awa ta son in haɗa ku gaba ɗaya ban bar kowa a baya ba shi ne dalilin da ya sa na yi ta jan wannan lokacin har aka kawo yanzu. Ina fata wannan riƙewar da na yi muku ba ku ɗauke ta a matsayin takura ko rashin adalci ga. Gaba ɗaya su Yaya Junaidu suka ƙara sunkuyar da kawunansu ƙasa, don mafi ƙarfin maganar tashi su yake fuskanta. Sai ya ci gaba da cewa, a yau na gayyato 'yan uwana ne da aminaina kamar yadda na saba yi kullum a irin wannan lokacin kan al'amari irin wannan, don su taya ni shaidawa da abin da na yi niyya kan 'ya'yana, saboda halin rayuwa, ko ban kai lokacin da na ambatar ba su tsaya wajen ganin sun cika mini burin da na yi. Mun yi irin wannan bure-buren a baya, mun kuma yi dace da samun ikon cika su. To a yau ma za mu sake sanya wani lokaci don cika wani burin muna fata mu sake samun damar cikawar. In kuma hakan bai samu ba to ina fata wani cikin 'yan uwana ko abokaina ya tsaya wajen ganin an cika mini shi. Baba Malle ya addu'ar Baba ya samu damar cika burin nashi. Gaba ɗaya aka amsa da amin amin. Da Baba ya sake gyara zama sai ya nisa ya ce, zuwa ne a yau don in shaida muku cewar na sanya ranar bikinku ta zamo ranar 7 ga sabon wata mai kamawa. Shi ya sa ban iya jira sai ƙarshen wata in zo ba, don bai dace in ɗiba wa bikin wa'adin da zai yi tsayi ba. Shirun da Umma ta ce in yi shi ɗin shi ya sa na ja bakina na tsuke na zuba ido ina kallo tare da sauraron abin mamakin da ke afkuwa. Gaba ɗaya yadda na yi zaton Baba zai yi haɗin auren nashi ba haka ya yi ba. Na jinjina al'amarin amma cikin zuciyata tunda ban isa in furta komai ba. Umma ta ce in ja bakina in yi gum, sai dai hakan ba yana nufin har zuciyata ma za a tilasta mata yin gum ɗin ba ne. Don haka ita kam tana famar kai kawonta. Aure za a haɗa ki ke da wanki uba ɗaya. Abin da na ji tana faɗi kenan kafin in samu sararin yin nazarin da zan iya taya ta jimamin lamarin. Sai na jiyo tana cewa wannan zumuncin da Baba yake shirin yi da yawa yake. Na maza na daƙile tunanin nata ta hanyar ƙara mai da hankalina wajen sauraron abin da ke faruwa a falon, don kar ta yi abin da bai kamata ba wajen gaya wa Baba magana, don kawai ta ji ina sauraron abin da ke fitowa daga cikinta. Na ɗaga ido na kalli Baba a inda yake zaune, sai dai maimakon in jiyo abin da yake faɗi a lokacin tunda ina ganin leɓensa yana motsi alamar magana yake yi, wai sai na sake jin kalmar da ya furta ta haɗa ni aure da Yaya Almu tana ta famar kai kawo cikin kunnuwana. To da wani duba ne a tsakanina da Yaya Almu? Tambaya mai ma'ana kenan da na ji ta fito daga cikin zuciyar tawa, wanda na ji daɗin sanya ni na share mai da natsuwata zuwa gare ta. Lallai ni da shi ɗin ba shakka a cikinmu akwai wanda ba Baba ne ya haife mu ba. Gabana ya yanke ya yi mummunar faɗuwa a lokacin da na yi ƙoƙarin yin tunanin to cikinmu wane ne wanda ba nashin ba, ni ce ko shi ne? Na mai da kallona wurin Yaya Almu don ganin shi a wane hali yake ne jin wannan rikitaccen bayani da Baba ya yi kanshi a sunkuye yake.
Babu wata alamar damuwa a tare da shi. Kamar yadda na faɗi, shi Junaidu Rahama zan ba shi, Kubra in haɗa ta da Zubairu, Kabiru da Rashida, Aina'u da Mujibu. Shi ma ɗana ne, nan gidan babu wanda bai san mahaifin shi aminina ne ba. Zan yi hakan ne don ƙara ƙarfin zumunci, sai kuma Basira da na ce zan bai wa Rabi'u. Shi ma ɗan uwanku ne, ba sai na tsaya yi muku bayani a kan shi ba. Na ƙara karkaɗa kunnuwana na buɗe su sosai don in ji da kyau. Shi Yaya Almu da wa Baba zai ce zai haɗa shi? Ban ji ya ambaci Lamiɗo ba, sai kawai na ji yana faɗin, ko da mai magana a cikinku? Na yi maza na ɗaga yatsa don neman a bani izinin yin magana. Cikin zafin nama amma ta cije ɗan yatsan nawa kamar za ta ɓalle shi daga jikin 'yan uwan nashi. Kallonta ne na ga mazurai take yi mini, don haka sai na yi shiru na sunkuyar da kaina, na fasa yin tambayar. Ya ƙara cewa ko akwai mai wata magana? Baba ya sake yin tambayar. Shiru, babu wanda ya tanka. Sai ya sake cewa ina Junaidu yake, ko ba kwa jin maganar da nake yi ne da ku? Yaya Junaidu ya gyara zama cikin ƙarin natsuwa ya ce Baba, maganar tamu ba ta wuce ta godiya ba bisa ɗimbin alkhairinka da tausayawarka a gare mu. Gaba ɗayanmu da mu da ƙannenmu mata da ka yi wannan hukunci a kanmu. Mun karɓe shi da hannu biyu-biyu, mun kuma yarda mun amince. Wannan zaɓin da ka yi mana shi ne abin da ya fi dacewa da mu. Don haka muna maka fatan Ubangiji ya ƙara maka lafiya da yawan rai mai albarka, ya baka ikon aiwatar da wannan ƙuduri naka. Mun gode, Allah ya ƙara maka imani. Gaba ɗaya aka amsa da amin amin. Daɗi ya kama Baba sai wani murmushi yake yi, ya kalli 'yan uwan shi da abokan shi da ke zaune ya ce to kun ji jawabin Junaidu. Tunda gaba ɗaya kowa ya gamsu, to in kun yarda ku ba ni izinin sallamar yaran don su tafi. Kan wani ya yi magana sai Umma ƙarama ta yi maza ta ce ba fa an gamsu ba, an dai yi shiru ba ga wasu nan suna kuka ba. Lokacin ne na san ba ni kaɗai ce nake jiyo kukan da ake yi ƙasa-ƙasa ba. Cikin raina na cewa to dai dama kowa yana jin kukan, biris kawai aka yi da mai yin shi. Umma ƙarama tana faɗin haka sai wurin ya tsit, aka yi shiru aka daina kukan da aka jima ana yi. Cikin natsuwa Baba ya sake yin magana ya ce ina Kubra take? Ta yi maza ta ce ga ni Baba. Wace ce mai kuka a cikin ku? Wacce bata gamsu da hukuncin da na yi a kanta ba ta yi magana. Zan ba ta ‘yanci in ba ta wanda take so. Gaba ɗaya aka yi shiru, ya ce mata, duba mini ki gani wace ce take da hawaye a idanuwanta. Anty Kubra ta yi ‘yan dube-dubenta ta kalle shi cikin natsuwa ta ce babu kowa Baba. Ya ce to na gode. Zai soma sanya mana albarka. Umma ƙarama ta ce tunda an rasa mai cewa komai ni ina da maganar da zan yi. Ya ce to ɗan saurare ni kaɗan. Ya kalli Umma Amarya ya ce mata Maryam, kin ji duk bayanin da na yi? Ta ce mishi i na ji. To kina da wata magana ne? Babu. Sai ta fatan Allah ya baka ikon aiwatarwa da kanka. Ya ce to na gode, tashi ki tafi. Umma ta yunƙura ta kama hanyar fita ta yi waje abinta. Ya waiwaya wajen Umma na ya ce ke fa kina da abin da kike son faɗi ne? Ta ce mishi babu. To ke ma na sallame ki. Gaba ɗaya wanda ya san ba shi da wata magana na sallame shi ya tashi ya tafi. In kuwa yana da ita to ya zauna, zan saurare shi zan kuma share mishi hawayen shi. Gaba ɗaya aka tashi aka fita, sai ni da Umma ƙarama ne muka gyara zama za mu yi tambaya. Ban san yadda aka yi ba ina waige-waige masu wuce ni suna fita sai kawai na ji an figo ni ta baya. Ana ja na da ƙarfi akan dole ba akan na yarda da jan da ake yi mini ba. Na bi, saboda irin wawan shaƙar da aka yi mini. Har muka shiga falon Umma bi kawai nake yi, ba tare da na gane wanda ya min irin wannan riƙon ba. Sai da muka shiga aka sake ni na waiwaya na ga ashe ita ce da kanta. Na tsaya ina kallon ta cikin mamaki na ce Umma, ke da kanki ne kika yi min irin wannan shaƙar kamar za ki kashe ni? Bata tanka mini ba ta wuce, na bi bayan ta ina yi mata magana. Umma, saboda na ce zan tambayi Baba maganar da na ji ya faɗa na zai haɗa ni aure da ban san dalili ba ne ya sa kike mini mazurai har ban samu ƙarasawa ba saboda kiɗimammen marin da Umma ta kifa min a fuskata. Bin Umma da kallo na yi cikin kaɗuwa da mamaki. Ban taɓa jin ta zage ni ba balle ta kai ga zungurina, balle a kai ga irin wannan kiɗimammen mari da ta kifa mini. Ban taɓa jin ta yi mini mai ƙarfi ba. Na sa hannu na ƙara shafa ɓarin fuskata da ta mara. Tuni yatsunta sun riga sun kwanta a wurin. A hankali na juya na fito na bar mata wurin na sake dawowa tsakar gidanmu mai yawan kai kawon jama'a. Saboda yawan mutanen da ke cikin gidan. A yau babu kowa. Na biyo ta sashinmu wato sashin 'yan mata saboda yawan cushewar da ake yi a cikin shi. Wuni ake yi ana saka sauti a cikin shi 'yan mata suna taka rawa.
Kai wani lokaci ma har cikin dare za ka jiyo sautin yana tashi, har sai Yaya Junaidu ya aiko ya ce yana roƙon arzikin a bar su haka nan su huta. Amma yau tsit wurin yake babu wani motsi, alamar dai bulalar Baba yau ta faɗi ta daki kowa. Na gama kwana-kwanar kaucewa idon mutane da nake yi, na yi sa'a babu mai gadi baya bakin gate. Don haka na yi maza na tura ƙofar na yi waje, sai kawai ga Yaya Junaidu da Yaya Kabiru suna tsaye su biyu, sun jingina da jikin bangon gidan. Wataƙila wani abin suke tattaunawa, wataƙila kuma su ma bulalar ta Baba ce ta fito da su waje. Ina za ki yanzu da daren nan Adawiyya? Fuskar shi cike da mamaki ya mini tambayar. Na ce mishi ba ko ina. Ba ko ina, ni kike cewa ba ko ina, dama kina fitar dare ne ba a sani ba. Za ki gaya min inda za ki ko sai na kai ki gaban Baba? Nan da nan na tsorata na soma yi mishi kuka, na ce ka yi haƙuri Yaya Junaidu. In yi haƙuri, in yi haƙuri fa kika ce Adawiyya, wuce mu shiga cikin gida. Wuce mu shiga kar mutanen da ke wucewa su gan mu tare da ke a nan. A gaba suka taso ni zuwa ɗakinsu, muna shiga na durƙusa a ƙasa ina kuka tare da ba su haƙurin kar su haɗa ni da Baba. Ina za ki yanzu da kika fita? Tsoratar da na yi ya sa ban iya ɓoyewa ba na ce za ni gidan wata ƙawata ce in kwana. Ya zuba mini ido cikin natsuwa ga alama dai ya yi mamakin maganar tawa.
So masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.